Su mai girma gwamna ya ba da kuɗi aka je aka sayo, za a kai waɗannan santoci da muke da su guda 13. Muna da Ɗorayi Rehabilitation Center, muna da Shahuci, muna da Minjibir, akwai Ɗanbata, akwai Bichi male and female, akwai Ƙaraye, akwai Tudun Wada, akwai Rano, akwai Sumaila, akwai Wudil, akwai Gaya. Wannan duka gashi nan, akwai shinkafa, akwai zani, akwai yadudduka, kuma yadudduka ne masu kyau wanda babu wanda ba zai sa su ba. An sayo su, ga nan masu kyau, masu ingancin gaske, za a rarraba a kai musu. Sannan ɗaya daga cikin abin da ban sha'awa, yadda 'yan kwamitin nan suke tsarin yadda za a yi rabo. Na farko dai ga shanu nan, dukkaninsu za a je a kai shanu nan duka santocin nan. Sannan an liaising da SR ɗin da muke da su na waɗannan eriyoyi da kuma wakilai. Kowanne santa mun tura wakili, za mu je mu kai shanu da kanmu. Sannan mun tura wakili zai tsaya zuba ido ta yadda za a yanka nama, a raba nama. Sannan wakilanmu SR da suke waɗannan eriyoyi duka za su ɗauko hotuna, za su turo mana. So a wannan gabar godiya ba za ta ƙare ba ga mai girma gwamna da ɗan wannan kwamiti da shi kansa sakataren gwamnati da ya yi facilitating ɗin wannan abu, ya tsaya tsayawar daka aka tsara waɗannan abu. Allah ya saka masa da alkhairi. Ina so in miƙa godiya ta musamman ga sakataren ba da gaggawa na da ke SEMA, Alhaji Siyaku Kubaraci, sakamakon hoɓɓasa da wannan submission da ya kawo. Allah cikin ikonsa ya kawo wannan abu cikin tsari a wadace da yadda ya kamata. Ya kawo shi, muka duba, muka ɗan ba da gyara da da za mu duba. Cikin ƙaramin lokaci aka gyara, aka dawo da shi, muka tura wa gwamna, ya je ya ba da approval. To gashi cikin ikon Allah da shi ake ta abubuwan, tun da dama su sun saba aikin su ne. To gashi alhamdulillahi an samu haɗin kai. Muna gode maka ƙwarai da gaske, mai girma sakatare, Allah ya saka da alkhairi, da sauran dukkanin daraktoci da suke ofis ɗin sakataren gwamnati da na wannan ma'aikata da wannan 'yan kwamiti. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Daga ƙarshe ina kira ga dukkanin 'yan kwamiti da sauran mutane da al'ummar da suke jihar Kano, aikin jin kai na kowa ne. Wannan aikin namu da mu da likitoci da sauran wasu wanda su aiki da ya shafi wannan, wanda zai biya mu sai Allah. Ba ma tsammanin mu samu riba irin wannan aikin, saboda haka wanda zai biya mu shine Allah. Aiki ne na lada. Muna roƙon Allah ya ba mu iko sauke nauyi da aka ɗora mana. A mai girma SSG, a gabanka, kamar inda na faɗa, wannan kwamiti dama ni kwamiti na ne, ina aiki da shi tun a commerce. Kamar kuma inda na faɗa, ba wanda ya taɓa cewa ka neme su ko kai harka da wane. In Allah ya yarda, a mai girma sakataren gwamnati, akwai project da muka kirkiro mai kyan gaske wanda ake kiransa Kano State Better Life Initiative Programs. Project ne mai kyan gaske da muka kirkiro shi wanda zai taimaka sosai wajen harkar rage raɗaɗin talauci da wannan harka tamu ta humanitarian a wannan ma'aikata. Da yawa wannan project mun je federal government, ƙungiyoyi da suke a duniya, mun ba su wannan project, kuma sun duba, har an kafa kwamiti na yadda za su zo mu collaborating ɗin wannan project mu aiwatar da shi. Alhamdulillahi, mai girma sakataren gwamnati, muna so wannan ma'aikata za ta muku albishir, za ta yi gwamnati albishir cewa kaso 70% na waɗanda za su yi financing ɗin wannan project, in Allah ya daga waje zai zo ne out of budget. Inda abin da muke sa rai, tunda kalmar collaboration, dole sai gwamnati ta yi wani abu za mu iya samu wani abu, amma in Allah ya yarda, inda abin da muke sa rai za mu iya taɓa a cikin budget ɗin, in Allah da bai wuce 30% ba. So mai girma sakataren gwamnati, da ƙarshe dai abin da muke so in ce, da izininka za mu mai da wannan kwamiti permanent kwamiti na ministry wajen aiwatar da ayyukan da ya shafi jin kai a wannan ma'aikata tamu. Muna roƙon wannan alfarma. In Allah ya yarda za mu formalizing ɗinsa. In Allah da SSG za mu turo maka wajen neman approval, za a ba mu approval na standing, wannan zama standing committee na aiwatar da ayyukanmu duka da za mu a wannan ministry insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.